Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fizo ba wanda aka fi sani da Official. A kamar kullum, kamar yadda muka saba, yau ma na kawo ziyara ta musamman gurin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP wanda Kwankwasiya take ƙoƙarin mallakawa takara kai tsaye. Na kawo ziyara har wajensa, har gunsa, har ofis. Zan so da farko ku yi tanadi ku kalli shin wannan wanda ɗan takara ne wanda jajirtaccen jagora ya fitar mana da shi domin ya ci gaba da kawo mana abubuwa masu ci gaba na wannan jiha da kuma abubuwa da za su taimaki 'yan jihar Kano. Mu dai burinmu kuma fatanmu shine mu kasance da jajirtaccen shugaba, mu kasance da jajirtaccen wakili wanda ba zai saci kuɗinmu ba, kuma ba zai ga an saci kuɗinmu ya ƙyale ba, kuma ba zai ba mu matsala ba. A yanzu haka muna tare da wannan jajirtacce. Zan so ku nutsu, ku ware idanu, ku kalle mu da idon basira, kuma ku fahimce mu, kuma ku mana uzuri, kuma ku zo ku rattaba mana wannan ta'an zaɓe. Dangwale muke buƙata, ba masu kallo ba, wanda za su dangwala mana zaɓe 'yan jihar Kano. Zan so kai su sallama da masu kallon mu.
Sunana Aminu.
Kaɗan ɗaga murya.
Sunana Aminu Abubakar, wanda ake kira na Aminu Otaminu. To, abin da yake tafe da ni, na fito takarar gwamnan Kano a tutar jam'iyyar PDP mai alamar lema.
To, da fatan kun saurari bayani daga bakin ɗan takarar gwamnanmu na 2023 a cikin jam'iyyar PDP mai alamar laima. Idan ka je ka zaɓi rumfa ba lema ba, to kanka ka yi wa. In ka je ka zaɓi tsinta, ka san in dai ka ɗauko tsintsiya tsintsiya, to ba ruwanmu nan. To, honorable, duk ba da irin yadda a gurguje muka zo ma wannan ziyara, sannan kuma wanda muke tsammanin zai zama gwamna a jihar Kano shekarar 2023, a me ka tanadar wa al'ummar jihar Kano, kuma me ka tanadar wa 'yan jihar Kano domin baka goyon baya su zaɓe ka?
Idan suka zaɓa, zan musu aiki, zan musu adalci kamar da na faɗa kwanaki, zan musu adalci, zan ba su aikin yi da jari.
To, kun dai ji yadda Excellency ya faɗa cewa idan kuka zaɓe shi zai ba ku jari ko? Sannan kuma zai ba ku aiki kamar yadda ya faɗa, zai kuma ba ku abu hanyoyi mafita kenan ko?
Eh. Haka ne.
To, honorable, duba da irin yadda a guje-guje ko a gurguje ake cewa ko a guje-guje? A guje-guje ko? Ina ƙoƙarin komawa, sannan kuma na tabbata yanzu haka mutanen jihar Kano suna kallon mu kuma sun gamsu da kai a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano shekarar 2023 ko? Kana da iyayen gida ne waɗanda suka tsayar da kai akan wannan takara, ko kuma kana nema ne?
A ina da iyayen gida.
Kamar suwa da wa?
Akwai Uban Kyalla, akwai Baba Takwaɓe, akwai Akwai
Su Buhari lecturer.
Akwai Ado Mai Ɗinki, akwai Ado Mai Ɗinki, akwai
To, na ga alamun suna da yawa ko? To, honorable, akwai shafi da ake yanzu, matanka nawa ne?
A bana da mata.
Subhanallah. Honorable guda a ce baka da iyali, kuma wanda ake tsammanin zai zama ɗan takara ko? To, honorable, a wannan fili Mukan gabatar da wani sha'ani wanda mace ko namiji wanda ba su da aure sukan tallata hajarsu, in ma ta samu mijin aure, in ma namijin ya samu mijin aure. Zan so kai ma wannan fili ya ba da gudunmawa 100% wajen ganin cewa kai ma an yi bikinka. To, a yanzu ƙofa a buɗe take da ka faɗi sunanka cikakke, sannan kuma ka faɗi lambarka, domin na san akwai zuƙa-zuƙan 'yan mata waɗanda suke kallon ka kuma suke ganin cewa suna fatan su zama uwar ɗaki, ka zama uwar ɗakin su. To, wataƙila a ciki wata za ta gano ka. Zan so kuma ka cire hularka da su ma kallon tsaf, kar su ce wannan dandali ya yunƙuro yadda za a yaudare su ko kuma a ba su wani makamancin haka. Sai ka cire hularka ka ƙara sallama da su domin su ganka tsaf. To, kun dai gan shi, na san tuni dai 'yan matan nan sun kasa idanu, sannan kuma su ware idanu domin zaɓar wani dan kwalelan saurayi. Duba da irin yadda bai taɓa aure ba kuma ɗan takara ne wanda yake ƙoƙarin ya zama ɗan takarar gwamna a yayin kakar zaɓe na shekarar 2023. Zan so ka gaya masu kallon mu lambar ka domin kiranka.
Sai ka sa lambar.
To, baka haddace ba ne? To, Honorable yana ƙoƙarin lalubo lambarsa saboda bai haddace ba, amma da zarar abin ya kammala zai saki lambarsa domin kirawowa da kuma ƙarfafa mai gwiwa. In ma kuma akwai wannan siyasar taka ko Honorable, akwai wanda za su iya sa hannun jari domin ƙarfafa ma gwiwa takarar ta tabbata, ko kuma ya abin yake? Kana neman kamar naira nawa gurin taimaka ma a wannan takarar taka?
Ina neman kamar 100,000.
To fa, a wannan takarar tashi ta gwamna ko? Kana neman a tallafa ma da naira 100,000. Ta ishe ka ka gabatar da kamfen ɗin zaɓen ɗinka ko kuma ya abin yake?
Ta ishe ni.
Ta ishe ka. To kun ji shi bai tsawwala ba. Naira 100,000 ya isa ya gabatar da harkar takararsa a zaɓen 2023. To da farko akwai wanda suka turo saƙonni. Tsalha wadda ta ce salam, akwai Habibu Muhammad, to kai wa ya baka dama? To gwamnati ce, gwamnati ce da kanta. Akwai kuma Abubakar Dauda Albani wanda ya ce masha Allah, muna maka fatan alkhairi, wanda ya ce ni ma ka miƙan gaisuwa na. To za a miƙa ma gaisuwa, Malam Abubakar, za a miƙa ma gaisuwa. Akwai kuma Muhammad Haruna wanda ya ce zai samu mai son shi insha Allahu. To insha Allahu zai samu. Akwai kuma Muhammad Habibu Abdullahi wanda ya ce wallahi kuwa na ga sunanka kama daga ba ruwa na Muhammad Abdullahi, ba ruwa na to.
Ai ni sai yamma. Mun zo ni da ogan ne fa.
Haba, yana ina?
Yana ofis ɗinsa. Ni da oga ne.
To, me saƙonka na ƙarshe ko da ke ta kama? Yanzu za a lalubo lambar wayan nasa. To, duba da irin yadda muka kawo wannan ziyara gadan-gadan har ofis ɗin Excellency Gwamna 2023 ɗan takara.
In ya gama ya karya kujerar.
To, akwai Haruna Darakta wanda ya ce waye wayya maganar haɗa auren da ake yi ko an bari oga? A ba bari ba, kwana biyu ne mun tafi gabatar da wani aiki inda ba mu samu damar. Ka lalubo lambar. To akwai Malam Haruna Darakta, to za mu kawo wannan aiki da zarar mun dawo Kano, amma yanzu muna Fatakol domin ƙarasa wani aiki. To hakan ne ya sanya muke A gabatar da shirye-shiryen da ya kai mu, amma a satin nan za mu dawo kuma za mu ci gaba da ɗora daga inda muka tsaya. Akwai Ibrahim Muhammad Bello wanda ya ce, "Me sunan mai girma ɗan takara? Barka da zuwa." To, ai kamar yadda ya faɗa a baya yana nan, kuma za mu ƙara tambaya yayin da za mu yi sallama da shi. Akwai Musa Idris wanda ya ce salam. To, wani ya ƙara so ka yi tambaya, me sunanka? Ka ɗaga murya ka gaya musu sunanka.
Sunana Aminu Abubakar, wanda ake kira Otamilo na Farawa Babban Layi.
To, kamar dai yadda na ji ya faɗa, ya ce sunansa Aminu fa Aminu wa Aminu mi Mota Milo.
Farawa Babban Layi.
To, Farawa Mota Milo, Farawa Babban Layi. To, yanzu za mu je mu ci gaba da wasu abubuwa kafin mu dawo. Ka lalubo lambar? Na lambar wai ta ɗauke. To, da duka duka aka muka kawo muku ƙarshen wannan program, sai a gafarce mu. Insha Allah za ku ji mu nan ba da jimawa.